أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan misha, yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da aiko marayu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya kare muku albarka, ya dukiyar ku albarka. Duk da halin da ake ciki, amma bayan Allah suna ta tallafi wa marayu. Wannan yana nuna maka mutanen kirki ba sa karewa a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashin alkiyama. Akwai Abubakar Sadiq Abba. Abubakar Sadiq Abba ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Allah ka saka Abubakar Sadiq Abba da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuriyarsa albarka. Allah kar ka bari ga bakin ciki a dukiyarsa ko a zuriyarsa. Idan iyayensa suna raye, Allah ka yi musu albarka. In su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. ADL Motors Nigeria Limited sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kamfani Allah ka masa albarka. Da inda zai zuba jari a samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Da inda za su zuba jari abin ya ba da ruwa a taka shanyar aljanu, Allah ka tsallakar da su. Akwai Sadiq Muhammad Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Da mu da waɗannan duka Allah ka sa muna cikin masu shan ruwan alkawsara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashi alƙiyama.
Amin.
Tijjani Talatu Abubakar, wato ma'ana Talatu Tijjani Abubakar kenan. Talatu Tijjani Abubakar ta yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Hajiya Talatu, Allah ya miki albarka, ya zuriyar ki albarka. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. Idan babu mijin, Allah ya baki mai albarka. In kina da yaya, Allah ya musu albarka. In babu, Allah ya baki yaya masu albarka, mahadatan Alqur'ani irin Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano. Akwai Aliyu Ibrahim. Aliyu Ibrahim ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsa da dukiyarsa albarka. Allah ka yi neman sa albarka. Daga nan sai wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar naira 50,000 50,000, jumla naira 300,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, ya Allah, ka san su, ka san sunayensu, ka san inda suke, ka san bukatunsu. Allah ka biya musu dukkan bukatarsu ta alkhairi. Duk wani sharri da suke tsoro, Allah ka tsare su. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Wasu mutane su 20 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 200,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su, ka san sunayensu, ka san inda suke. Allah, dukkanin suka kwashe suka sa su aljanna firdaus tare da mu ranar tashin alkiyama.
Amin.
Allah ka faɗa mu, ka haɗa mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Akwai wasu mutane har yanzu su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 kowanne a cikinsu, jumla naira 180,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su. Allah kai musu albarka, kai duke su albarka, kai zuri'a su albarka. Ya Allah, ka tsare su daga kowane irin sharri, da wanda suka sani da wanda ba suka sani ba.
Amin.
Wasu su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 60,000. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka, ka neman su albarka, ka samun su albarka.
Amin.
Wasu mutane guda biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 25,000 biyar, jumla naira 50,000. Ya Allah, su ma waɗannan Allah ka musu albarka, ka duke su albarka.
Amin.
Allah ka tsare zuri'a su sanda zuri'a su za su zama marayu.
Amin.
Wani bawan Allah shi kadai ya bugi ƙirji ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 60,000. Wannan bawa naka Allah ka masa albarka.
Amin.
Ka tsare shi daga kowace irin musifa, ka tsare zuri'a su daga kowace irin musifa, ka sa wa zuri'a su albarka, ka sa aljanna firdaus makoma mu baki ɗaya. Wasu mutane su biyu na mu ambace su, sai Abdul Wahab Ajo Makpene Onogboju. Onogboju ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ka masa albarka. Allah ka yi duke sa albarka, ka yi zuri'a sa albarka, ka yi neman sa albarka.
Amin.
Akwai Bunza Ismail Mustapha. Bunza Ismail Mustapha ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi duke sa albarka.
Amin.
Wasu bayan Allah daga masu naira 200 har zuwa naira 9,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 254,656. Ya Allah, wa'annan bayi naka Allah ka sa gaba ɗaya su aljanna firdaus ne makomansu.
Amin.
Allah ka buɗa musu ƙofofin arzikinsa.
Amin.
Duk inda talauci yake kar ka bari su haɗu, ya Allah.
Amin.
Ko sun zo za su haɗu, Allah ka sa su saɓani su yi ma hannu makafi. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 31,000 da naira 20. Gaba ɗaya mu Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sa aljanna firdaus ta zama makoma a gare mu. Bayan Allah, abin da aka tara wa marayu gudunmuwa a yau naira 3,500,000 da naira 90,000 da naira dubu da naira 600 da naira 76.
Na'am.
Naira 3,500,000 da naira 90,000 da naira 600,000 da naira 76. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah ya karɓi wannan sadaka da ake yi.
Amin.
Allah ya sa wannan sadaka tana cikin waɗanda za ta cece mu a gaban Allah ranar tashin alkiyama.
Saura Account.
Akawun namba na marayu kamar yadda muka saba ambata, 000 455 3753. Zan maimaita, 000 455 3753, Jaiz. Da wannan zai amfani da dama, akwai wasu suna nan suna buɗe account a Facebook da suna account ɗin marayu da kuma hoto na a jiki, cewa ana neman gudunmuwa ta marayu, bayan Allah su taimaka. Wani ya buɗe, wani ya ƙara buɗewa, wani ya ƙara buɗewa.
Su kuma sadakar da kuke yi wa marayu, su kuma ita suke so su fake da ita su cuci al'umma. To yadda mutane lokaci bai da za mu tsine musu albarka ba. Akwai hatsari da azumi a bakinmu, muna cikin masallaci muna karanta Alkur'ani mu tsine musu, ba mu san yadda za ta kasance ba. Ƙarshe za mu dawo saboda sai mun ji tausayin su, mun dawo muna roƙon Allah ya raga musu. To amma kamin a kai na muna musu nasiha, masu wannan mummunan ɗabi'a su daina. Idan ba su daina ba, za a kai lokacin da za mu ɗaga hannu a wannan masallaci mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin su. Idan Allah ya karɓi wa'azin da kansa, abin ba zai yi kyau ba. Su ji tsoron Allah su daina. Na yi screenshot na wasu daga cikinsu. Duk wani account da aka gani na marayu da sunana ƙarya ne, babu wani account na marayu da sunana. Account ɗin marayu guda ɗaya ne tallin tal muke da shi a nan Abuja, shine wannan account, shine wanda muke neman gudunmuwa. Ba sunana ne account ɗin ba, sunan shi JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Wannan ita ce number, wannan kuma shine me? Shine account ɗin a bankin Jaiz. An gane wannan? Sai a sako hoto na da sunana, ga lamba account da muryata, ina cewa kawo gudunmuwa, a ba da gudunmuwa marayu fi sabilillahi. Ana nan ana abin nan, ana abin nan. An gane wannan? Ba musiba kamar ka ci kuɗin maraya. In za ka ci ƙasa ma kar ka ci ta shuri, akwai hatsari. An gane wannan? Allah ka gafarta mana.
Na'am.
Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara akwai mataimakin mai gabatarwa namu na ƙasa, shehun malami kuma daga jere. Gashi nan ya jero ya jera. Ɗan miƙe kaɗan da Allah mutane su ganka. Mutane suna ji ana jeran nan ba su jeran nan ba. A takbir. Wanda malami muna addu'a Allah masa albarka. Ko da kafa sai ya je wajen wa'azin ƙasa domin a je ya aiki. Sannan akwai SP Muhammad Ma'azu Abubakar, wanda shine public relation officer na 'yan sanda na jihar Gombe. Wani matasi ne haziki hakan nan. In ka ɗan gan shi ɗan siriri sai ka rena masa hankali, sai an tashi gwagwarmaya ka sha mamaki. To muna addu'a Allah ya masa albarka. Ya kawo mana ziyara wato wannan majalisi. Ana raba ina muka kwana, ina za mu tashi?
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Gaskiya ne.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ya ce ma kana lil mushrikina, ko kusa bai dace ga mushrikai ba, an yi amuru masajidallahi, su raya masallatan Allah, su raya masallatan Allah. Na'am. Wasu malamai suka ce ana magana ne akan ɗakin Ka'aba. Bai dace ga mushrikai su raya ɗakin Ka'aba ba, amma sai aka ce me? Masajidallahi, masallatan Allah. Domin ɗakin Ka'aba duk sauran masallatan duniya idan suke kallo? Nan suke kallo. In an raya shi an raya masallatai, idan ba a raya shi ba an wulaƙanta masallatai. Shi yasa wasu masu kira suke cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masjidallahi. Masjidallahi ay masjidal haram, shine masallaci ɗakin Ka'aba. Bai dace ga musulmai mushrikai ya zama suke raya shi ba. Shahidina ala anfusihim bil kufr, alhali su da kansu suna yi wa kansu shaidan su kafirai ne. Idan ka samu mai Yahudi kace me addinin ka, sai ce shi Yahudi, ya ce ana Yahudi. In ka samu nasara kace me addinin ka, ce ana nasrani. In ka samu musulmi me addinin ka, ce ana muslim. In ka samu kafirin bakuraishi kace me addinin ka, sai ce maka ana mushrik. Shi ya yi shi mushriki ne. To wanda shi da kansa ya da cewa shi kafiri ne, to wanda bai kamata ya zama shi zai raya ɗakin Allah ba. Wannan ne dalilin da ya sa lokacin da aka kama Abbas ibn Abdul Muttalib, na'am, baban wa kenan? Baban Abdullahi dan Abbas. Ko ga dan uwa na jini ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Ali yake ce mishi, sai da Ali shi ma kamar ɗa ne a wajen Abbas.
An gane? Domin Abbas ɗan uwan mahaifinsa ne. Sai yake cewa da shi, yanzu ba za ka tuba ba, ka bar kafirci, Allah ya aiko annabi, annabin ɗan uwanka, amma ka kasa imani da shi, kuma ka yanke zumuntar da ke tsakaninku, har ka ɗauko takobi ka zo ka ce za ka yaƙe shi, yanzu za ka kyauta? Sai na Ali yana ɗan matashi, sai Abbas ya ce to ku matsalar ku shine an kun tashi magana sai ku ambaci kurakuran mu, ba ku ambatar mahasin namu. Ai mu muna da mahasin, muna da wuraren da muka kyautata inda ya kamata a yaba mana. Sai ce menene kuka yi da za a yaba muku bayan kun kafir cewa Allah ku yanke zumunta? Sai ce a kamanta muke kula da ɗakin Ka'aba, mu ɗin ne da kuke cewa mushrikan, mu da kuke cewa kafiran, mu ke canza wa Ka'aba riga duk shekara, aikin mu ne. Mu muke wanke ɗakin Ka'aba, alhazai idan sun zo aikin hajji muke ba su ruwa su sha, bakin Allah, ɗakin Allah muke raya shi, sannan ku zo ku ta concentrating akan laifukan mu, ba za ku yaba mana inda muka yi abin kirki ba. Sai Allah ya saukar da wani aya ce to ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallahi. Bai dace ga mushrikai ba sai su kira ɗakin Allah, su raya ɗakin Allah bai dace ba, bai kasancewa a gare su, bai ma yiwa a gare su. Shahidina ala anfusihim bil kufri, alhali su kansu suna ba da shaidan cewa su kafirai ne, sun cika ɗakin Allah da gumaka su ce su raya ɗakin Allah. Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum, waɗannan da rigar da suka sa wa ɗakin Ka'aba da alhazan da suka ba ruwa suka sha da abinci da suka ba alhazai da hidima da suke wa ɗakin Ka'aba, tun da suke wa Allah kafirci suke shirka, Allah ya ce habitat a'maluhum, aikin su ya rushe gaba ɗaya inji Allah. Allah ya ce wa fin nari hum khalidun, sannan a cikin wutar jahannama a nan ne za su dawwama inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Su wane ne masu raya ɗakin Allah ala rama?
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ce inda ma ya amuru masajidallahi, abun sani kai waɗanda suke raya masallatan Allah sai man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah. Raya masallaci da hidima wa masallaci alama ce ta kai mai imani. Lazimtar masallaci alama ce ta kai mai imani.
Na'am.
Ɗaya daga cikin magabata ya ce idan ka ga mutum yana yi wa masallaci hidima fa ahsinu lahu zanna, to kai mashi kyakkyawan zaton mutumin kirki ne mai imani ne a wajen Allah.
Na'am.
Saboda masallaci ɗakin waye?
Ɗakin Allah.
Ɗakin Allah ne. Shi masallaci baka da buƙatar ka tambayi ɗakin waye. Ka zo masallaci kawai ran juma'a, ka kalli protocol na masallaci, shi zai gwada maka ɗakin waye, ba sai ka tambaya ba. Yanzu ka kaddara za mu sallar juma'a nan masallaci, a ce mai girma shugaban ƙasa ya zo, mataimakin mai girma shugaban ƙasa ya zo, mai alfarma sarkin musulmi ya zo, a sifika ya zo, gwamnoni sun zo, sarkin Kano da na Daura da waye duk sun zo. Da Allah idan aka zo za a yi sallah za a sa gaba?
Liman.
Ba ku an samu ba.
Liman.
Liman. Wataƙila na liman bai da 3,000 a aljihun shi, amma ga shugaban ƙasa a baya, ko mataimakin shugaban ƙasa a baya, sarkin musulmi a baya, gwamnan Borno, Shehun Borno baya, gwamnan ma in ya zo a baya, sarkin Kano a baya, Lamido Adamawa.
Lamido Adamawa.
A ina za a tashi? A baya za a tashi. Hada mai girma Lamido, hada mai girma Sarkin Gombe Shehu Abubakar, ina za a tashi? A kawo talaka da bai da 3,000, ba ɗan kowa ba, A ce shi zai wuce gaba. Kana gane ɗakin Allah ne nan ba? In ba ɗakin Allah ba, ina aka isa yi wannan?
Babu.
A je council can ba za a yi meeting ko za a yi national conference, liman ya ce shi zai wuce gaba, ya isa? Amma ɗakin Allah ba, liman ya hau yana kudu ba, ya zo da kudu ba shafi 2 ya ta juya takarda, ga shugaban kasa zai da ba dama ya magana, ga mai alfarma ba dama ya magana, ga sarakuna, ga gwamnoni, kowa ya yi tsit, shi kada yake saurare. In ba masallaci ba ya isa ya yana magana gaban shugaban kasa na saurare shi. Amma nan saboda ɗakin waye?
Ɗakin Allah.
Ɗakin Allah. Ba wanda ya sai dakatar da shi sai ya gama, ba mai tankawa, kowa ya yi tsit, shi kada yake saurare. Shi ko sai ƙara gyara kafaɗa yake yana inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in. Ya san a ɗakin Allah yake. A je kan sir can bayan ya isa. Wanda bai gina maka ɗakin Allah ba ne. Idan sai ya haɗa ka da shugaban ƙasa, sai ku haɗa ƙafa. Mun zo za mu sallah, lokacin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa, aka zo zai ta sauri ne a gefen shi, na sa ƙafata na jingina jikin tashi, da na koro na ɗan ƙara ɗan matsawa da ita, na ɗan shuri ƙafar haka ne, na ce a ɗakin Allah muke, a ɗakin Allah muke, ni ma sai na dana. A to bari a fito waje in ce sai na zo gurin kafar shugaban ƙasa, daga yadda security za su wasan kura da ni. Amma na ɗakin waye?
Ɗakin Allah.
Shi masallaci baka da buƙatar ma ka tambayi ɗakin waye. Protocol da ake bi a masallaci duk duniya ba inda aka yi sabi wannan protocol sai a ɗakin Allah.
Allahu akbar.
Kuma kowa ya yarda haka za a yi, da manyan-manyan da ƙananan, kowa ya yarda yadda za a yi ke.
Na'am.
Allah mun gode maka da wannan addini. Kai ba sai an ce maka wannan addinin Allah ba ne. Ba inda ake wannan duk duniya sai a ɗakin Allah, sai a masallaci.
Allahu akbar.
Ba inda ake wannan duk duniya sai a addinin. Allah mun gode maka. To duk wanda ka ga yana yi wa masallaci hidima, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil iman.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan kun ga mutum ya lazimci masallaci, ko yaushe yana masallaci, ku bar shaida mai imani ne wannan, inji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka gina masallaci ba, shi kan masallaci kana ginawa. Hadisin Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allah lahu baytan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci, masjidan an kawo shi da nakira dan a nuna maka masallacin ƙarami ne ko babba ne, na siminti ne ko na laka ne, kada ya gina wa Allah masallaci masjidan, man bana masjidan, sharɗi guda ɗaya ne, shine ya bata bihi wajh Allah. Wanda ya gina masallacin nan ya gina don neman yardar Allah, bai gina don ya raba kan al'umma ba, bai gina domin alfahari ba, ya gina don me? Ibtigha'a wajhillah. Manzo Allah ya ce to bana Allahu lahu baitan fil janna. Shi kuma wannan mutum Allah ya gina masa gida a aljanna. Ba Allah zai gina masa ba, Allah ya riga ya gina. Kana gama gina masallaci, mala'iku na gama ginin gidanka a aljanna. Saboda ka ginawa ɗaki, Allah ka ginawa. Yanzu idan kai ka gina masallacin nan sai ka mutu aka zo da bangado, ƴaƴanka za su zo su ce to a sa masallaci a lissafi? Babu dama. Shi wannan na Allah ne, sai ka je lahira Allah biya ka. Share masallaci da tsaftace masallaci Duk alama ne na imani. Wata tsohuwa ce zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin ta kullum ta share masallaci, ba ta daga masallaci da kazanta ba. Ranar sai Allah ya mata rasuwa da daddare. Sahabbai aka mata wanka, aka sa ta alƙafani, aka suturta ta, aka mata sallah, aka kai ta makabarta, aka binne ta. Washe gari manzo Allah yana ta duduba daga tsohuwar nan, bai ce ina tsohuwar nan take da yau ban ganta ba. Aka ce Allah sarki ya Rasulullah, Allah ya mata rasuwa, ta rasu ƙwarai da gaske, ta rasu. Yaushe? Da tsakar dare ta rasu ya Rasulullah. To ya aka yi? Sabai suka ce sai muka tashi aka je aka yi mata jana'iza, aka suturta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me yasa ba ku tado da ni ba? Aka ce ya Rasulullah, ka yi ni kana fama da ɗawainiyar al'umma, daren nan kaɗai kake samun dama ka shiga cikin iyalanka, ka ɗan aji haƙarƙarin ka kai ma ka huta. Ya Rasulullah, saboda wannan tsohuwar mu sake tado ka? Wannan kalma ta saboda wannan tsohuwar ta ɗan taɓa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ka annahum taqalluha, wato kamar irin wannan tsohuwar ai kamar ta dai bata kai a ce sai an tado annabi saboda ita ba. Manzo Allah ya ce ban gane ba, tsohuwar da ke share masallaci babban mata irin wannan ku ce ba za a tado da saboda sallar gawarta ba. Manzo Allah ya ce mu je ku nuna man kabarinta, sai na sake yi mata sallah ne ma. Sai da aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah. Malamai suka ce manzon Allah ya rinka zuba mata addu'a, ya rinka zuba mata tsohuwar nan addu'a. Tsohuwa tana cikin kabari malam, annabi ya rinka kwarara mata addu'a. Saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk kaburburan musulmai da ke makabarta Allah ya ce ya gafarta musu. Albarka wannan tsohuwa guda ɗaya. Menene aikin ta? Share masallaci da tsaftace shi. Shi yasa Ahlus sunna Allah ya muku albarka. A cikin musulmai ko ke da ƙoƙarin tsaftace masallaci. Ka shiga masallaci ka gan shi tsaf, bayan shekara ɗaya ka dawo ka gan shi tsaf, ana lura da shi ana gyara shi. Ka je banɗaki ka ga za ka iya zagayawa baka yi amai ba, to masallacin Ahlus sunna ne. Ƙarya nake? Idan abu da masallacin yan bidiya a sabon masallaci bayan wata 6 ka dawo ka gani, kaga kafin ya ɗebi ƙasa, bango ya ɗebi kaki, ka samu kurtu kaman guda 27 a masallacin, kowanne rabin shi ya shi rabin shi majina. Masallatan Ahlus sunna gyara su ake, tsaftace su ake, a sa musu turaren wuta su rinka ƙanshi. Idan kai sujada akan kafin ka ji kamar baka so ka dago, saboda masallaci yana ne Yana ƙanshi, yana da tsafta.
Yana da tsafta.
Ku ci gaba da yin haka, alama ce ta addini, alama ce ta Addini.
Ta addini.
Ka shiga masallaci ka ga an haɗa sahu cip cip, in Allah ya da masallacin Ahlus sunna ana haɗa sahu a masallacin yan bid'a, wai sai haɗa kafarsa da kafar Alhaji. In an zo da sai ya yi haka ya je bai taɓa kowa ba, nan ma ya haka ya je bai taɓa kowa ba, ko sai fara wani haka kamar tattabara, astaghfirullah, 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 sannan a fara Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan istighfar guda uku ko ina ya samo shi ban sani ba. Mu da masallacin Annabi da Allahu akbar, Allahu akbar ake fara iqama. Yanzu an fara samun ci gaba, sun fara gyara kiran sallah, amma nan ma ba duka ba. Yawanci ka ji kiran sallah mai kyau masallatan Ahlus sunna ne. Amma ka je masallaci ka gana Allahu akbar, kar ka tambayi kowa ba namu ba ne in Allah ya wannan ba zai fara sauce irin madda ce. A larabci duk da ka ji an ja akwai sunan maddar, akwai maddin tabi'i, ana cewa maddin asali ko akwai jaizun munfasil, akwai wajibin muttasil, akwai aridun sukun, akwai maddin lin, akwai maddin farad, akwai lazimin musaqqalul kalami, Akwai lazimul musaqqalil harafi, akwai lazimul mukaffafil kalami, akwai lazimul mukaffafil harafi, akwai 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 akwai. Ita wannan ba ita ya sunanta, kuma liman yana ganin bai gyara wa ladan ba, saboda karanta kiran sallan ba karantawa ake ba. Mutum ne zai gama yawon duniyar shi a Lagos da ibadar da Obama shi, in ta tarke masa a kudu ya gagara sai ya dawo arewa, ya samu wani masallaci ya magale da tsiya tsiya ce shi ne ladan. Idan ya kiran sallah, wallahi da abinci da in kace sai ka sha tattara sakilin. Allah ka tsare.
Amin.
Amma masallatan Ahlus sunna nan za ka ji ana kiran sallah da kyau. Akwai wani lada ne can kusa da anguwar su Malam Abdul Basir, can kusa da uwa mai kawo. Kullum muka je sai mun zo ta wurin da za mu wuce da Malam Abdul Basir, sai na ce to fa ga mutum ya ce Allah sa da ba za a kira sallah yanzu ba, mu wuce lafiya. In ya zo ce a shahadu anna Muhammadan da Rasulullah. Kuma mafi yawan masallatan bid'a, mafi yawa in an zo hayya alal sala sukan faɗa daidai. Inda ake samun rikici sai an zo hayya alal fala, sai ka ce hayya alal, sai ita fala ɗin wa ce ta ya kuke kallo da ƙarya nake ba ka kuke ba mu ba wa kuma sai da zakara. In ka je ka magana kamo mu kai ka yadda ake za mu kai ka. Shi yasa mu faɗa sai dai a koma ta surutu a ce ba ma jin magana, amma ba za a zo a ce mana mu nuna ba. Haka ake kiran sallah. Idan kai wajen Daura kuma, in ka je wajen masallatan bid'a kai wajen Daura, to su da dauranci suke kiran sallah, ba ma da larabci ake ba. Sai ka ji ladan ya ce hayya alal fara, hayya alal fara. Yanzu wannan kai wala yana da larabci kira sallar ba, da ya kira da sallar wannan da dauranci ne dole ya kira. Allah ka gafarta mana. To Allah ya ce masu raya masallatai ɗakin Allah cewa jafanan ya ake a Zariya. A Zariya ne balle ko? Sai alhamdulillah, ai duk ilimi ne ba mamaki. Ko dan bid'a a Zariya ya karatu addini da ya ka samu jahili 100%. Su kuma haka Allah ya musu wannan ni'imar, Allah ya zuba malamai a cikin su. Allah ka ƙara mana ni'imar malamai a duk inda suke. In kana neman manyan manyan malamai ka ji, ba wai a izala ba, har a ɗariƙa da komai akwai manyan malamai da suka yi ilimi a wurin, kuma sun karantar da al'umma addini ne ne gwargwado. A wajen aƙida ne ake ɗan ɗauki ba daɗi, amma hukunce-hukuncen addini ba kai saka je zare ka ce ka zo da karatu ba, ba kai isa ba. Allah ka ƙara wa mutanen Zazzau albarka. To man amana billahi wal yawmil akhir, kuma sai wanda ya imani da ranar tashin alƙiyama shi ke iya raya masallaci. Wa aqama salata, sannan ya tsaye da sallah. Wa ata zakata, sannan ya ba da zakka. Wa lam yakhsha illa Allah, bai tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki. Wanda ya hada waɗannan siffofin su ne masu raya ne, masu raya masallatan Allah.
Na'am.
Allah ya ce fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadina.
Na'am.
Ana fata yayi kusa, wasu ce litaraji, wasu ka ce muqaraba. Ana fata a ko kuma yayi kusa, waɗannan za su zama cikin me? Cikin shiryayyu.
Na'am.
Idan ka ji a taraji a cikin Alƙur'ani mai girma to tabbas ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Allah ya tsaye ne abadan.
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
To ku Qurayshawa Makka ko kafircewa Allah, kun yaƙi annabin Allah, kun kori annabi daga garin su, Kun yanke zumunta, kun bauta wa gumaka, sannan da an taɓa ku ce ai kuke shayar da alhazai ruwa, da an taɓa ku ce kuke yi wa Ka'aba hidima, kun cika ta da gumaka. Wani ne rashin hankali ne wannan? Allah ce a ja'altum siqayatal Hajj, yanzu za ku kwatanta shayar da alhazai ruwa. A wasu malamai suka ce a nan da aka ce a ja'altum siqayatal hajji, aka ambaci aikin, ana nufin masu aikin, kamar yadda Allah ya ce was'alil qaryata allati kunna fiha.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Ɗan uwa Annabi Yusuf suna gaya wa mahaifinsu cewa ɗansa ya yi sata a riƙe shi. Suka ce in baka yadda ba, was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta, ka tambayi alƙaryar, ka tambayi garin. Garin za a tambaya ko mutanen garin? Mutanen garin za a tambaya, ba garin ba. Amma sai aka ce ne ka tambayi garin. To nan ma a ja'altum siqayatal haji, yanzu za ku sanya wato ahala siqayatal haji ko ashaba siqayatal haji, masu shayar da alhazai ruwa,
نعم. نعم. وعمارة
wa imaratul masjidil haram, ay wa umaral masjidil haram, da masu raya ɗakin Allah mai alfarma, wayannan za su yi daidai kamar amana billahi, kamar wanda ya yi imani da Allah.
نعم.
Domin nan sai aka ambaci aiki, nan sai aka ambaci wanda ya aiki.
نعم.
Sai aka ce za a kwatanta su, siqayatul hajji aiki ne, imaratul masjidil haram shi ba menene?
Aiki.
Aiki ne. Amma man amana billahi, shi wanda ya aikin ne.
نعم.
Shi yasa sai aka ce to nan ba wanda ya aikin ake nufi, ba aikin ba.
نعم. ما شاء الحمد لله.
An gane wannan? Kaman amana billahi, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir ko da ranar tashin alkiyama,
نعم. وجاهد
wa jahada fi sabilillah, sannan yayi jihadi a cikin hanyar Allah. Kai kawai domin ka shayar da alhazai ruwa, ka lura ɗakin Ka'aba, amma ka yi shirka, ka yi kafirci, ka kori annabi, sai ka ga darajar ka ta yi daidai da wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar tashin alkiyama, ya zara takobi, ya yi jihadi domin ya taimaki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Darajar ku za ta zama daidai? Allah ya ce la yastawuna inda Allah, waɗannan ba sa taɓa yin daidai a wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce ulaika humul faizun.
والله لا يهدي
Wallahu la yahdil qawmaz zalimin.
القوم
Allah ba shi ne da mutane azzalumai. Wanda ya je shirka ya bauta wa gunki, sannan ya zo yana ɗaukar kansa wai har ma ya fi wanda ya imani ya yi jihadi, to lalle wannan ya zalunci kansa, babban azalumi ne. Allah ko ba shi ne da mutane azzalumai. Sai Allah ya ce na gaba da rama.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allah madaukin sarki shi allazina amanu, waɗanda suka yi imani, bayan sun imani suka yi me?
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا.
Bayan sun yi imani sannan wa hajaru, suka yi hijira.
نعم.
Bayan sun yi hijira sannan wa jahadu, sannan suka yi jihadi. Jihadi kuma suka yi shi fi sabilillahi, dan Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyarsu da rayukansu. Wato Qur'ani sai, wato sai makarantar Qur'ani suka san me a ciki. Mun samu aya mai kama da haka da sanda za mu tsallako suratul Anfal mu shigo da ko?
نعم.
Na'am, amma can da aka ce amanu wa hajaru wa jahadu.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا.
Can sai aka ce bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ita kuma wannan sai aka ce
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Nan kuma aka ce amanu wa hajaru wa jahadu, sai aka ce me?
في سبيل الله.
Fi sabilillah, kamar a ce me? Bi amwalihim wa anfusihim. Can kuma sai aka fara cewa me? Bi amwalihim wa anfusihim, sannan aka ce me?
Aka ce fi sabilillah. Baka zama ana rama duk na Qur'ani mai girma sai ka san wanne ne aka ce bi amwalihim wa anfusihim kamar a ce fi sabilillah, wanne ne fi sabilillah aka fara cewa kamar a ce bi amwalihim wa anfusihim, wanne ne aka ce bi amwalihim wa anfusihim full stop, babu ma fi sabilillah gaba ɗaya, wanne ne aka ce fi sabilillah babu bi amwalihim wa anfusihim, duk sai ka san su. Kowanne kuma sai ka kiyaye shi.
Gaskiya ne.
In ana rama kororo tilawa kamin ya iso ya gane waɗanda sura kaza ne, shi ga yadda yake yana da bambanci da wuri kaza da wuri kaza, sai ka ga ya wuce lami lafiya, kai ka ɗauka haka ya wuce. Aha, sai ka ji hadda Qur'ani zaka san ya karatu yake. Allah ka gafarta mana.
Amin.
In ba yardar Allah ba, ba a iya haddace Alqur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Allah ya ce to waɗannan a azamu darajatan, su ne suka fi girma, su ne suka fi daraja inda Allah, a wajen Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa ulaika humul faizun.
Humul faizun.
Sannan waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wato ai jayayya tsakanin wasu Ƙuraishawa da musulmi. Wani ba Ƙuraishi ya ce ai ba aikin lada kamar wanda muke yi. Aka ce me kuke yi? Ce mu ne ke shayar da alhazai ruwa. Aka ce eh lalle kuna yin abin da ke da muhimmanci. Wani ce a'a ai mu abin da muke yafi naku muhimmanci. Me kuke yi? Ce mu ke canza wa ɗakin Ka'aba riga, muke suturta ɗakin Ka'aba. Duk sai da sai gama wannan sai musulmi ya ce to ai duk abin da kuke yi ƙarami ne. Ko me kuke ce mu muka yi imani, muka yi hijira, muka zara takobi, muka yi jihadi, muka ce manzon Allah ya da addini. Saboda haka mun fi ku. Sai na wani da kusa ce ku dakata mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani maza kusa da manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ga nan ana jayayya, kaji kaji yadda aka yi. Sai manzon Allah ya karanta musu wannan aya. Yace allazina amanu wa hajaru wa jahadu
Fi
fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Allah kuma ce wa ulaika humul faizun.
Humul faizun.
Waɗanda su ne masu samun babban rabo. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Allah ya ce bashiruhum rabbuhum, ubangijin su yana musu albishir bi rahmatin minhu, da wata rahama daga wajensa, wa ridwanin, da wata yadda, wa jannatin, da wata irin aljanna, lahum fiha na'imun, a cikin aljanna kuma suna da wata irin ni'ima muqim, permanent ni'ima ta dindindin wacce ba ta gushewa. Abinda Allah ya musu alƙawari kenan. Za a ba su abubuwa guda uku. Ha? Rahama ko yardar Ubangiji da aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita aljanna a cikinta akwai ni'ima. Cikin wani abubuwan guda uku wanda ya fi girma? Rahamar ko yardar ko aljannar.
Ridwan.
Wanda fi kowane girma shine yardar Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan sai wanne? Daga nan sai rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Daga nan sai wanne? Daga nan sai aljanna. Shi aljanna ita ce karama cikin abubuwan da Allah zai ba su.
Allahu akbar.
Domin ta aljanna da rahamar ne aka samu aljanna. Da babu rahama aljanna za ta samu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan kuma wanda zai shiga aljanna da aikin shi. Aka ce ya Rasulullah hadda kai, ya ce hatta ana illa an yatagammada ni Allah bi rahmatihi. Ni ma ban isa in shiga aljanna ba sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falala daga wajensa kamin in shiga aljanna. Kenan ana shiga aljanna ne da me? Da rahamar Allah. An samu wani mutum sai da ya shekara 100 yana bautar Allah. Bautar Allah kawai yake. Allah ya karar masa da bishiyar zaitun a bakin wani teku. Sai da shekaru bishiyar kawai yake ɗiban ɗayan zaitun yana ci. Ruwan teku baya shawuwa, Allah ya ɓulɓular masa da wani ruwa mai daɗi mai zaƙi a jikin dutse. Ya ci bishiyar ya sha ruwan ya ta ibada. Sai dai shekara 40 sallah yake. Ranar tashin alƙiyama sai a zo da shi. A auna bai taɓa ganin mace na yawo tsirara ba. Bai taɓa zaluntar matar shi ba. Ɗansa bai taɓa jangulo shi ba. Bai taɓa haɗuwa da wani sun yi girma ba. Ba taɓa zagin wani tare da shi ba. Bai cutar da maƙwabcinsa ba. Shi kullum cikin ibada yake. Sai Allah ya dubi ibadar da yana a auna a sikeli, ga lada mai yawa, Sai Allah ya ce na ishi wannan aiki da ka shiga aljanna da rahamata. Sai Allah da rahamar ka ko da ƙoƙari na? A da ƙoƙarin ka yake ku dawo da shi a masa hisabi. Allah ya ce bari mu ga aikin nan da kai da ibadan nan da kai a gwadanta ta da ni'imomin da na maka. Za ka iya biyan ni'imomi na kafin a zuwa samu ladan da za ta kai ka aljanna. Sai aka ce a fara daga ni'imar ido. Daga ni'imar ido tun daga farin har bakin.
Ido.
Kyamarar da ke ciki wacce take ɗaukar hoton abu ka gan shi. Jeje da ke ɗaukar hoton ta kai ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta fassara a gane me aka gani. Ruwa na lubrication da Allah ya saka wanda na hawaye da yake wanke idon yana gyara shi. Wani giris da Allah ya sa wa ƙwayar idon yadda za ka iya jujjuyawa, ka kalli gefen dama, ka kalli gefen hagu, ka kalli sama, ka kalli ƙasa ba tare da ka ji zafi ba. Protection da Allah ya sanya wa idon idan ƙura za ta shiga, gira da aka wa idon da za ta iya tattara wasu matsaloli, fatar ido ta sama da ta ƙasa da in an kawo hari za ta iya kullewa a ɓoye idon babu abin da ya same shi. Wata na'ura mai daidaita haske da Allah ya sanya wa idon yadda haske ba zai cutar da shi da gaugawa ba, duhu ba zai cutar da shi da gaugawa ba. Aka fara lissafi ibadar da yayin nan gaba ɗayan da sai da ta ƙare bai gama biyan Allah ni'imar ido kawai ba. Allah ya ce to ga ladanka ta ƙare ba a gama ido ba, balle a je kunne, balle a je baki, balle a je hanci, balle a je ƙwaƙwalwa, balle a je hankalin da na baka, balle a zo kafa da hannuwa, balle a je ruwa da na tsanan bulbulan maka da shi mai zaki kake sha, balle a zo kan itaciyar zaitun da na tsanan maka kake cin yayin itatuwanta, balle zaman lafiyar da na baka da kwanciyar hankali ban turo abin da zai firgita ka ba. Ba gama lissafi bai ce ya Allah tausaya mu a kai ni aljanna da rahamarka. Allah ya ce na gafarta maka, shiga aljanna da rahamata.
Na'am.
Allah sarki haƙuri. To kenan sai da rahamar Allah ake samun mai aljanna. To ita kuma yardar Allah ita ce ta kololuwa, babu kamanta. Lokacin da 'yan aljanna suka babbajewa cikin aljanna, akwai wata rana da Allah madaukakin sarki zai ce a yi general assembly da 'yan aljanna gaba ɗayansu. Allah zai tambaye su, ya ku 'yan aljanna, yaya kuke a cikin aljanna? Su ce ya Allah ka mana komi, ka girmama mu, ka ɗaukaka mu, ka ba mu abin da ba mu zata ba, ka yafe mana laifuffukan mu, ka bunƙasa ladar mu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ba mu aljanna inda babu da matsala, babu damuwa, ka mana kaza, ka mana kaza. Duk sai sun gama lissafawa. Sai Allah ya ce to me za ku ce idan nace zan ba ku abin da ke wannan duka gaba ɗaya? Sai ce ya Allah menene kuma wanda ke wannan aljanna da ka ba mu? Allah sai ya ce yarda ta ta fi aljannar. Daga yau na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Wannan yardar Allah ce ya yarda da kai, ba zai ƙara fushi da kai ba har abada, ta fi aljanna daɗi.
Akbar.
Annabi Adam ya shiga aljanna ko bai shiga ba? Da Allah ya fushi da shi na aljanna, an dubo shi ko ba dubo shi ba?
Kaddoji.
Aka kawo shi na nan duniya. Abin da yasa duka zama a nan duniya ke da duk aljanna za a haife mu. Saboda fushin Allah guda ɗaya. To yanzu Allah ya ce ya yarda da yan aljanna ba zai ƙara fushi da su ba. Wannan yadda ta shiga aljanna daɗi, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
To sannan ga ni'ima permanently, shi yasa ka ce lahum fiha na'imun muqim. Sai Allah ya ce mai alarama.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce khalidina fiha, in sun shiga aljanna za su dawo a cikin aljanna, in ji Allah, abada, har abada ba da za a fita daga cikin aljanna. Allahu akbar. Allahumma ja'alna min ahli aljanna.
Amin.
Duk rayuwa ta yi albarka, an ci nasarar rayuwa, an zo duniya a sa'a, an barta a sa'a, wato duka natija shine a ce ka shiga aljanna.
Na'am.
Idan baka shiga aljanna ba, duk abin da kai a cikin a duniya aikin banza ne. Ka taɓa yin kansila, ka yi graduating a 19 wane ne, ka fita da first class, ka yi kansila kana ɗan shekara 19, ka yi chairman da local government from 19 wane ne zuwa 19 wane ne, ka yi ɗan majalisa House of Reps, kana da experience executive, kana da na parliament, ka wuce ka yi ɗan majalisa a Abuja, ka yi sanata, Ka koma ka yi gwamnan jihar ku, ka yi shugaban ƙasa, ka yi kaza, ka yi shugaban ECOWAS, ka yi shugaban menene menene, ka yi kai ka jagoranci tattaunawa da aka yi tsakanin wace ƙasa da waye a taron Geneva, kai ne aka yi menene menene, kai ne sarauniyar Ingila ta maka girmamawa da ba taɓa wani shugaba a Afirka ba. A'a, kai ne shugaban Faransa yasa aka shirya maka fareti, kai ne aka yi wane ne, aka yi wane ne. Duka wannan ka kammala shi, ka je lahira Allah ce ka wuce wutar jahannama. Aikin banza kai a rayuwarka ta duniya.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Summa Magana.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Da Allah zai rayar da kai shekara 100, 200 a duniya, kana da lafiya da jin daɗi da wadata, ka yi yawon duniya, ka je Australia, ka je Bulgaria, America, ba jihar da baka je ba, ka je Canada, ka zaga Europe, ka je Spain, ka kwana a bakin ruwa, ka je da canza, ka kwana a cikin gida hotel da ke tsakiyar teku, ka je ina, an je Dubai, an kwana a Jumeirah, an yi menene menene, an wuce ina, an je Burj Khalifa, an je Burj Arab, an yi wane ne wane ne, an wuce Ingila, an je Parkland, an kwana a Hilton a kusa da gidan sarauniya, an je Faransa, an kwana a tsibiri, a ina ne, duk wannan an yi shi a duniya an gama. Sun maja a ma kanu yau a duka kammala wannan, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya shaƙe ka, ya ce a wuce da kai wutar jahannama. Allah ya ce wallahi ma agana anhum ma kanu yumatta'una. Duk jin daɗi da kai a duniya ne ya zama aikin banza, ba zai kare ka da komai ba, in ji Allah madaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, sa'a, cin nasarar rayuwa, ɗaukaka, achievement, cikakken profile shine duk a gama a ganka aljanna a lahira.
Allahu akbar.
Duk abin da ka zama, ka yi gwamna shekara 8, ka yi sanata shekara 23, ka yi menene shekara barkatai, ka yi wane ne wane ne, wallahi duka ana cewa ka tafi wutar jahannama, duka aikin banza ne rayuwarka ta duniya. Da kai da banza da wofi da sakai da shashasha, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda ya ƙara rayuwarsa yana dako, yana shan garin kwaki babu kuli, sai dai zuba gishiri a isha, ya tafi aljanna, ya fi ka nasarar zuwa duniya.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi ka nasarar zuwa duniya.
Allah.
Allah ka sa mana cikin masu samun aljanna.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Cikin bakin.
Na'am. Ya zake sanar da ni daga cikin baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi akwai Alhaji Kabiru Kamba, ɗaya daga cikin matasa zakakurai da muke da su a cikin wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci.